Ta wannan mutumin, wani yaro da na faɗa yana ya matsawa babansa da babanninsa aure dai, shi sai an ma aure, ya ɗauko wannan yarinya. Uban ya ce yaron nan ya ɗan daɗa hankali. Ya matsa, in baban baya nan ya shigo wajen iyayen mata ya te musu lacca. Ka san mata, sai zuciyarsu ta karkata, gara dai a yi auren nan. Sai suka samu mai gidan suka ce yaron nan dai gara a yi masa auren, tun daga shi har yanzu ya fidda waccan kaci, a yanzu ga wata ya nuna yana so, yana ta maganan nan. Sai ce ce aka kirawo shi, me auren da kake so? Ya ce i baba. Auren kake so? Ya ce ba za ka ɗan bari a kwan biyu ba? Ya shiru. Ba za ka bari a ɗan daɗa kwana biyu? Ce ai gara dai a yi shi. Ka san manya, sai ya ji ba daɗi, sai ce to shikenan. Sai aka haɗa aka nan da na sa a aika duk abin da za a yi uban ya yi. Aka haɗa aka gyara masa wajen zama, komai da komai. To shine aka yi auren. Da aka yi auren aka kai amarya, washe gari, gari ya waye, ya shigo sai ya kirawo shi uban, ya kirawo matan gidan har da babarsa, ya ce to an yi aure, amma dokar da zan kafa, ka kula da matarka, ka kiyaye mutuncinta da cinta da shanta, kar ka cuce ta. In ba ci ba sha baka da mata, kuma na sallame ka daga nan gidan. Kan wannan ya yi girki ya kai masa. Ya ce wallahi duk wacce ta ɗeba abincinsa ko ɗanye ko dafaffe ta kai wa yaron nan gidansa, ko ke da kika haife shi ne a bakin aurenki, kai ko ka je ka zauna da matarka. Ka gama. Kaga wannan babban magana ce. To amma da yake kasan ana kawo amare, an samu gidan masu arziki ana kawo su da ɗan gara, ɗan abinci haka da yan shinkafa da aka kawo, sai ya dogara da wannan, bai damu da waccan maganar ba. Da taliya haka da ɗan mai suna ta ci. Ana nan, ana nan, ana nan, shinkafa ta ƙare, taliya ta ƙare, ba abinci. Hankali ya fara ta duk yadda zai juya babu komai. Dama ko bin uban baya yi kasuwa, baya kula da uban dai, balle ya je ya samu wani abin alhairi. Shi ga mai amarya, komai ya zama babu abinci ga kaf. Ya leko gidan ba mai bashi, uban ya ƙyale shi. Yarinya ƙarshe dai ta koma gidansu saboda rashin abinci. Hankalinsa ya tashi. Ranar sai ya zo ya zauna a bakin hanya, ya shiru yana tagumi, shi kansa bai da abin da zai ci. Can sai ya ga wani ɗan akuya ya biyo akuya, ɗaya ɗaya, yana barbara. Carab sai ya kamo ɗan akuyan nan, ya riƙe shi, ya kama ƙafafuwansa na gaba, ya ce kai, wallahi nasiha da zan ma, ka ji tsoro kar ubanka ya fushi ya yi maka aure, za ka gane kuranka. Ka gani, sai an lallaba iyaye, ana girmama su. Yanzu yanzu nan in kana bin babanka, kana lallaba mamanka, sai ai maka auren, ai ta kai maka kayan daɗi, ai ta aika ma da kaza, ai ta kai masu sun yi biyayya. Wanda ya biyayya iyayensa baya talauci. Sai ya maka aure ya sa ka a gida, ai mai da kai kamar irin fiɗayin dabbobi, kamar an garke. In kana bin ubanka, ka san yadda ake sayo shanu da saniya a ɗaure su, a ta zuba musu abinci kawai a ba su su ta barbara, ana buƙatar su haihu. Wallahi haka iyaye suke yi. Kai biyayya su ji daɗi, ko me suka samu sai su baka, kawai kana can kana ta ibada. To saboda haka kowa ya ƙoƙari, Allah ya ƙara annabi daraja.